Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Banking and Finance 24 domin samun ƙwarin gwiwar turo muku videos masu muhimmanci da suka danganci al'amura irin waɗannan. Mun gode. Titin jirgin ƙasa daga Kano zuwa Kaduna za a kammala shi a wata na 12 na shekara mai zuwa, wato Disamba kenan 2022. Gwamnatin tarayya ta bayyana fatanta na ganin an kammala aikin titin jirgin ƙasa daga Kano zuwa Kaduna. Rotimi Amaechi, ministan sufuri ne ya bayyana haka a lokacin da yake duba yadda aikin ke gudana a jihar Kano. A cewarsa, za a ƙare aikin ne kafin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bar mulki. Minista Amaechi ya bayyana cewa ya zuwa yanzu gwamnatin tarayya ta zuba sama da dala miliyan 400 domin gudanar da aikin. Ministan ya buƙaci mai gudanar da aikin, wato ɗan kwangilar kenan, ko kuma kamfanin da ya ƙara yawan kayan aiki da ma'aikatan da ke wurin domin tabbatar da kalaman da suka yi. To, Allah ya nuna mana yadda wannan aiki zai kammala domin zai amfanar da al'umma. Za ka hau jirgin ƙasa tun daga Kano har zuwa Abuja. Wannan ba ƙaramin ci gaba ne. Allah ya ba su ikon yi. Kar ku manta kuma da ƙarshe ku danna subscribe, ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun ƙwarin gwiwar tura muku videos da suka danganci al'amura na banki da kuma kuɗaɗe. Mun gode.